Hikima ta cewa idan mutum zai tafi ya ɗauki ɗan rakiya su tafi tare. Yana da kyau idan za ka yi tafiya kar ka tafi kai kaɗai, ka samu wani wanda za ku tafi tare. Kuntu ma'an nabiyyi sallallahu alaihi wasallam fi safar. Galibin tafiyan annabi sallallahu ba shi kaɗai yake tafiya ba, saboda wani zai taimake ka, wani zai iya zama ko da abokin hirarka, wani zai iya zama idan buƙata ta taso na ɗauki ko wani abu na gaggawa ya zama yana kusa da kai. Sannan babban amfanin abokin tafiya shine maganin shaiɗan, saboda shaiɗan ya fi nesa da mutum in sun kai biyu ko sama da haka, sama da yadda zai yi wasa da hankalin mutum ɗaya. Fa'ida ta gaba ita ce, idan mutum zai yi tafiya shi kaɗai, to wato malamai dai sun ce makaruhi ne mutum ya yi tafiya shi kaɗai, musamman kuma tafiyar dare. Ga hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi sallama wanda yake cikin Sahih Bukhari daga Abdullahi bin Umar, ya ce law ya'lamun nasu ma fil wahdati ma a'lam ma sara rakibun bil laili wahda. Da a ce kun san illar da take cikin tafiyar dare mutum ɗaya, ya ce to da ba wanda zai yadda ya tafiya shi kaɗansa a cikin dare. Da a ce kun san abin da na sani akan illar da ke cikin tafiyar dare mutum shi kaɗai, to da ba wanda zai yi tafiyar dare shi kaɗai daga cikinku. Ina fata mun fahimta. So wannan hadisi sai zama yana nuna cewa ba a so mutum ya yi tafiya shi kaɗai, amma ba wai haramci ba ne, musamman idan akwai abin tsoro a tafiyar. Sai dai malamai suka ce wannan ya fi ƙarfi akan irin hanyoyi na zamanin da ko hanyoyi na ƙauye wanda ba kowa akan hanya, kai kaɗanka kana tafiya, ba haske a cikin duhu, kuma ba kowa kai kaɗanka, kuma hanya ba ta da faɗi, kuma komai yana iya faruwa da kai, ka fita kai kaɗai kai ta tafiya cikin dare. Ya ce a inda kun san illa wannan ba za ku yi ba, da a ce kun san abin da na sani. Shi yasa Malam Albani, Allah ya masa rahama, yake faɗa a cikin Silsila Sahiha, yana ta'aliki akan wannan hadisi, ya ce wala allal haditha arada safar fi sahari. Ya ce ta yiwu Annabi sallallahu alaihi wasallama kamar dai yana magana akan tafiya ne irin na cikin sahara wanda yake fili ne na daji, da kuma irin dazuka irin namu, ai irin na da. Ya ce allati qallama yaral musafiru fiha ahadan minan nas, wanda mutum yana ta tafiya ba zai haɗu da kowa ba. Fala yadkhulu fiha as-safaru al-yawm. Yace yana gani wannan hani ko wannan jan kunne bai shafi tafiya irin ta zamanin yau ba. Fi turuqil mu'abbadatil kathiratil muwasalat, hanyoyi waɗanda an riga koyaushe busy ne, sannan akwai mutane, sannan an sa musu ma haske, sannan abun hawan kan ma yana da haskensa. Yace yana gani wannan karhanci bai shafi irin tafiyar mu ta yau ba. To amma tafiyar mu ta yau din kowa ya san yanayin garin su, don haka akwai garin da ko an ce maka ka tafi kai kaɗan ka bai kamata ka tafi kai kaɗai ba. Amma wanda ya san garin su baya da irin wannan matsala yana iya tafiya inda ya cika abin da Malam Albani ya faɗa. Amma in ba haka ba to kar mutum ya tafi shi kaɗansa, musamman tafiyar dare. Allah Ubangiji ya tsare. Sannan ma kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce arrakibu shaitan warrakibani shaitanani wa thalathatu rakab. Duk wanda ya tafiya shi kadai shaidan ne, duk wanda suka yi tafiya su biyu kadai shaidanu biyu ne. Ya ce duk wanda suka kai uku to wannan su ne asalin tawagar tafiya. Arrakibu shaitan warrakibani shaitanani wa thalathatu rakab. Malamai suka ce duk wannan yana nufin karhanci ne mutum ya yi tafiya shi kadai. Wannan kuma akan maganar ba saboda batun security ba ne, maganar wasa da hankalinka da shaidan zai iya yi. Shaidan ya fi zuwa wa mutum ya ji cewa yanzu shi kaɗansa yana da yanci ya yi tsiyarsa yadda yake so idan shi kaɗai ne.
Daga shi kuma sai in mutum biyu ne, shaidan zai fi iya, saboda galibin mutum in zai ɗauki mutum ɗaya su yi tafiya, to zai ɗauki wanda komi nasu yake tafiya daidai ne. Abokin shi yasa ce warraki ba ne shi, in kaga mutum biyu kaɗai koyaushe, ya ce to wannan shaidanu biyu ne. Ba dole ba ne sunan ya amsu gare ka idan kai ba shaidani ba ne, amma yana nufi galibin shaidani shi kadai zai tafi, galibin shaidanu biyu su kadai za su tafi. In aka kai uku to ɗaya zai iya cewa kai ni ban yadda ba, kuma za a ji kunyarsa a cewa da ɗan yawa ne fa, a dakata sai an je an nutsu. Ina fata an fahimta. To sai a riƙa kulawa, Allah ya tsare mu. To sai dai yana daga cikin fa'ida kuma a nan a kula da cewa kar garin neman ƙiba a jawo rama, ba kowa ne za ka ɗauka ya maka rakiya ba. Na farko ka ɗauki mutumin kirki, la tusahib illa mu'mina. Ka ɗauki mutumin kirki, don in ba haka ba kai za ka zama ba kai ne shaiɗan ɗin ba, shi zai mai da kai ku zama shaiɗana ne. Da shi shaiɗanun wahid, kai da mutumin kirki, yanzu an zama shaiɗana ne. Abu na biyu shine wato akwai mutumin da in ka tafi da shi zai zama maka kaya ne, gara ka cika but ɗinka da kaya akan ka ɗauki wani wallahi. Irin wannan kaga kar ka ɗauke shi, shi kansa ya zama maka kaya. Akwai kuma mutumin da idan ka ɗauke shi wato zai iya sa maslahar tafiyarka zai rusa maka. Akwai mutumin da idan ka ɗauke shi wato dole ya zama kana da tabbas ɗin wato security kanka akan ɗaukansa. Akwai wanda in ka ɗauke shi zai iya zama maka, don wani zai ji kawai don an faɗi wannan hadisin. Akwai waɗanda suke da al'adar kawai suna tafiya a hanya, in ya ga mutum kawai sai ya tsaya, sai ya ɗauke shi, sai ya ce zo mu tafi, don ya zama sun zama mutum biyu. Irin wannan da mun yi ta yi, amma yanzu kan ai ba wannan. Kana cikin tafiya kawai sai ka ga baka so ka tafi kai kaɗanka, sai ga wani a hanya sai ka ce ya zo ya hau. Idan ka ga mutum ya cancanci ka masa irin wannan sai ka taimake shi, wannan yana da kyau. Amma kar ka dogara da wannan hadisi ka ce duk wanda ka gani a hanya kawai za ka ɗauka ka ce maka rakiya, za a samu matsala. Akwai labarai da yawa musamman a cikin wannan zamani namu da wanda ka sani ma ya ka kare, ballantana wanda baka sani ba, wanda ya tsare ka ma ya ka kare, balle wanda kai da kanka kawai ka gan shi ka ce tafaddal, ka ɗora shi a abun hawanka. Allah Ubangiji ya kiyaye.